Ya zo gani kafin su buga, da suka tabbatar da sahihancin abun, su ma sai suka je suka buga. Haka abin da ya faru da BBC, su ma sai da suka zo suka gani, wakilin su da ya zo ya gani ya tabbatar da gaske ne, wakil da katun na nuna masa ba zai ɗauki labarin ba, shi ne sai ya ɗauki labari ya hira da ni akan abin. To wannan shi ne abin da nake so in cewa wannan kwamiti, ina ƙara roƙo a gare su cewa su yi wannan aiki tsakanin da Allah, duniya na gani, wannan abu ne da ya shafi al'ummar jihar Kano, kuma ba wai dan siyasa aka yi wannan abu ba. Idan dan siyasa ne, jama'a ma ba su ga wato wannan bidiyo ba. Wataƙil da kuɗi zan je a bani na ƙi saka su. Bayan haka ina so in ƙara tabbatar da jama'a cewa wannan abun ba siyasa ba ce a ciki, domin wallahi da ke faɗa akwai attajirin da ya kira ni ya neme ni ya ce in zo kan maganar wannan bidiyo da ya ga mun yi labari a kansu, shi ma ya gani ya tabbatar da siyancin su, ya ce to zai kai ni ƙasar waje da iyalina mu je mu zauna saboda kula da lafiyata. Sai na ji daɗi. Can washe gari sai zo ce amma ba zan saki ba sai an gama canjin 'yan takara, saboda idan APC ta zama an gama canjin 'yan takara ta bayan da za a canja gwamna. Sai na ce a'a, wallahi ni ba dan siyasa ba ne, dole wannan abun tunda aiki na nake na jarida.
Wane ne wannan attajirin?
Na same su.
Wane ne wannan attajirin?
Ai babu daɗi a tona asirin shi.
To ina so a bayanan da za ka gabatar da su, sai abin da ba za mu iya substantiate.